والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله واصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da wannan safiya ta Laraba, safiyar da yau mun zauna majalisi na biyar a cikin watan Ramadan don shauraron tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan shekarar hijira mai ƙirga shekaru 1441. Muna cikin Masjid Nuril Islam. Muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya tare da roƙonsa dacewa. Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Allah ya arzuta mu da mutaba'a da ikilasi. Ikilasi da mutaba'a su suke taimakawa aiki ya zama yardajje. Allah ya yarda da ayyukanmu, ya arzuta mu da ikilasi a cikin zukatanmu da kuma mutaba'a a cikin ayyukanmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan musiba da duniya take ciki, domin bayin Allah suna cikin matsala, suna cikin takura ta gefen rayuwarsu da kuma addininsu. Allah, mun rusunar da kanmu, mun yi tawassuli da watan Ramadan da azuminmu, muna tawassuli da wannan ibadu namu. Ka tausaya mana ba don ayyukanmu ba, ba don halayenmu ba. Allah, ka ji kanmu don jin kanka, domin rahamarka, domin tausayinka, domin haƙurinka. Allah, ka ɗauke mana wannan bala'i. Allah, ka maido mana da walwalarmu da kuzari da ainihin sadarwa da muke yi a tsakaninmu kamar kullum, kamar da. Mu ji daɗin yin ibada, mu ji daɗin neman halal. Allah, mun jingina al'amarinmu gare ka. Muna roƙonka Allah, kai ne Ubangijinmu, kai ne mahaliccinmu, mai renonmu, kai ne kake juya zukata, kai kake juya gaɓoɓi. Allah, ka juyar da zukatan shugabanninmu su dawo su ji tausayinmu, su riƙa yin aiki da adalci, domin su ma su samu rahamarka, su samu jin ƙanka. Allah, ka taimaka mana da managartan shugabanni. Allah, ka sanya tausayi a zuciyoyinsu. Allah, ka sanya tunanin talaka a zuciyoyinsu, ba wai tunanin gaban kansu kawai ba. Allah, mun roƙe ka, ka karɓi addu'o'inmu. Muna cikin Suratu Zumari. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara jiya mun tsaya akan aya ta 18, wanda wannan aya ta 18, 18 ne ko dai 17, muka fara magana akan wallazi na taguta ko ɗaguta. Lokaci ya zo ƙarshe a aya ta 17. Nan za mu sake tashi insha Allahu, sai mu jona da ayar da za mu tashi din. Muna yi wa Allah godiya, muna fatan Allah ya yi mana jagora a cikin wannan aiki, ya kare harshenmu daga tuntube, ya sa abin da za mu faɗi ya dace da yardar Allah. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Allah ya ce, wallazina, lallai waɗannan da ijtanabu ɗaguta, suka nisanci ɗagutu. Domin ɗagutu mun faɗa jiya muka ce waɗanda suke ɗora mutane akan tafarkin da ba na Allah ba, mutane kuma su yi musu ɗa'a, su saɓa wa Allah, su yi musu biyayya. To waɗannan ana kiransu ɗawaƙi. Boka yana iya zama ɗagutu, malam boka, malamin tsibbu yana zama ɗagutu, uba yana zama ɗagutu ga 'ya'yansa, shugaba yana zama ɗagutu ga ainihin mabiyansa, malami ma na zama ɗagutu ga ɗalibansa. Matuƙar waɗannan da na lissafa sukan ɗora mutane a kan tsarin da Allah bai so, sannan kuma su bi su su bar tsarin Allah, to sun zama ɗagutai a gunsu. Muna fatan Allah ya taimake mu da shugabannin da ba za mu su ja mu akan sabon Allah ba, akan shirka. Allah ya taimake mu da malaman da ba za su ja mu akan shirka ko bidi'a ba. Allah ya arzuta mu da shiriya tare da iyayenmu ta inda ba za su tirsasa mu mu saba wa Allah a matsayinsu na iyaye ba. Allah mun roƙe ka mu ma ka saita mu, kada mu riƙa tirsasa mabiyanmu ko ‘ya'yanmu akan tafarkin da ba na Allah ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsani bai son abautawa ɗagutu, gunki ne da aka sassaƙa, ko kuma halitta ce da take motsi, ko kabari ne wanda mai shi ya daɗe da mutuwa, ko kuma mai rai ne da yake da iko da izza. To duka irin waɗannan ana samun ɗagutu sukan ƙulla a cikinsu har zuwa lokacin da za a samu ƙaton ɗagutun ya ƙullo, shine Dujjal. Allah ya tsare mu. Allah ya ce waɗanda suke nisantar irin waɗannan ɗawaƙi an yi abuduha, ba sa bauta wa ɗagutu, su dai suna nan akan bautar Allah kawai. Wa'anabu suka koma ilallahi, suka fake da Allah, suka ainihin bar duk wani abu wanda ba Allah ba, suka fake wajen Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce lahumul bushra, suna da albishir. Wa Bashir ibadi, kai wa bayina albishir. Waɗanne ne bayin nawa? Wannan aya dama mun karanta ta a jiya ko? Wani bayi ne?
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Allah ya ce, allazina yastabi'una alqawla, waɗanda suke shauraron magana. Idan ana yi aka ce ƙala Allahu, sukan yi shiru su ji. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za su shaurara su ji menene za a faɗi. Don duk wanda aka ce masa Allah ya ce, ya kamata ya tsaya ya ji me Allah ya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ya kamata ka tsaya ka ji meye ya ce, domin sun cancanci a jaburki don su. Allah ya isa ka tsaya don maganarsa ka shaurara. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isa ka tsaya don maganarsa ka shaurara. Saboda me? Saboda su ne suke da ikon sawa a yi ko hanawa a bari. Rayuwar duniyar gaba ɗaya tana tafiya ne a ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La ilaha illallah shine wanda duk kaji an faɗa an ce a ƙur'ani, to kalmar Allah ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, to fa manzon Allah ne. Waɗannan su ne la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. In ka rena ɗaya daga ciki, kai ba musulmi ba ne. Sukan shaurari alƙaula, magana ta Allah, magana ta annabin Allah, sukan shaurari malami na sunna su ji me yake faɗa, fayattabi'una ahsanahu, sai su bi mafi kyawo daga ciki. Menene mafi kyawo? Duk mutumin da aka ce kayi kaza, to Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum. Mutumin da aka ce ku zo ku yi sallah, in ka zo sai aka yi maka bayani, a sallan nan za ka iya yi a tsaye, a tsaye ake yi, a yi ruku'i, a ɗaga, a yi sujuda, a ɗago, a zauna, a yi ƙira'a. To kai sai ya zama na baka da ƙafafun tsayawa. Aka ce wanda ba zai iya tsayawa ba, salli qa'iman, fa in lam tastati fa jalisan, fa in lam tastati fa muttaji'an, shine ala jambik. To kaga menene mafi kyawun da ya dace da kai a nan? Kai baka da ƙafafu, sai ka yi a zaune. Baka iya zama ba, sai ka yi a kwance. Baka iya azumi, sai ka ciyar. Baka da lafiya, sai ka aje, sai ka sha magani. Bayan lokaci in ya wuce ka samu lafiya, sai ka biya. Wanda yake iya yin abu shine shari'a take cewa sai ya yi. Wanda ya kasa kuma, Allah baya ɗora masa abun da ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ahsana minha, kamar yadda Allah ya gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce masa ga attaura nan, ka riƙe attaura, ka umurci mutanenka su ma, wa'amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, su riƙe mafi kyawu daga cikin attaura, wanda ya dace da daidai da yanayinsu. Attaura dukanta mai kyau ne. Haka kuma alƙaul, magana ta alƙur'ani ko magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk masu kyau ne. To amma akwai abin da kai a gurinka ba za ka iya ba. Don haka sai ka yi wanda ya dace da kai, shine mai kyau da yanayinka, wanda ya dace da tsarinka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani a cikin ƙur'ani akwai ayoyi muhkamai, akwai ayoyi mutashabihai, waɗanda waɗansu ayoyin ba kowa ya san inda suka dosa ba. In ka zo gurin sai ka ja burki, sai ka ce Allahu tabaraka wa ta'ala alam. Sai ka yi aiki da waɗanda suke muhkamai, ahsan, waɗanda suka fi kyawo da fahimtarka. Kar ka kutsa cikin inda baka fahimta ba, sai ka nemi fahimtarsu. Allah ya yi mana gamdakatar. Idan suka shaurari wa'azi, za su bi wannan wa'azin saboda ya fi shirme kyau. Idan suka shaurari masu karantaswa ko masu maganganu, yastami'una alqawla, suna shauraron magana, sai su bi me ahsana minha. Shine fayattabi'una ahsanahu, sai su bi wanda yafi kyau. Wanne ne yafi kyau? Wanda asalinsa daga Qur'ani, wanda asalinsa daga sunna, wannan shine ahsanahu, wanda yafi kyau. Ba kowace magana ba kawai in ka ji ta sai ka ce ai a wa'azi aka faɗi, malam ne ya faɗi. To sai in ta dace da faɗin Allah, ta dace da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa mutanen kirki Allah ya kira su a nan, allazina yastami'una alqawla. Mutumin kirki shi ke zuwa ya shaurari magana, har ya shaurari wa'azi, har ya jira ya ji me ake faɗi, har ya gane mai kyau, har ya gane mara kyau. Amma wani bai damu da wa'azi ba, bai damu da karatu ba, Bai damu da zuwa gunda ake cewa qala Allahu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Girma irin na azumi, girma irin na watan Ramadan, ɗaukaka irin ta wannan wata da Allah ya ce shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi. Sai kaga wani har a ƙare bai yi qiyamul laili ba, wani har ya ƙare bai je gunda ake karatun Alƙur'ani ana fassarawa ba, sannan shi baya yi. Wannan asara tana da yawa, wannan taɓewa tana da yawa. To amma allazina yastami'una alqawla, waɗanda suke shauraro, fayattabi'una ahsanahu, suna bin wanda yake da kyawu a cikin Qur'ani, a cikin sunna, maganganu na malamai wanda ya dace da kitabu was sunna suna ɗauka. To ula'ika allazina hadahumullah, waɗannan fa su ne wanda Allah ya shiryar. In kana neman shiryayyu, to ka neme su a masallatai, a makarantu, su ne shiryayyu. Duk wanda kaga bai damu da masallaci ba, bai damu da makaranta ba, ba ruwansa da gun malam, sai kawai temple, sai gurin shaƙatawa, sai iskanci, to wannan kaga baya cikin wa'annan bayin Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina yajtanibu taghuta an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra fabashshir ibad allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika allazina hadahumullah. Waɗannan fa su ne wanda Allah ya shiryar. Sannan sai ya sake taukidi ya ce wa ula'ika, lalle tabbas waɗannan hum ulul albabi, su ne fa masu wancan hankalin na asali, hankali tsantsan hankali wanda yake da ainihin madara na hankalin sosai, babu ainihin wato gurɓata a cikin hankalinsu. Amma waɗanda suke da hankali na wayo, to za a ga suna bin wayonsu kawai, ba su da damuwa da mai Allah ya ce kafin su aikata, mai manzon Allah ya ce kafin su aikata. Kawai me ya dace da tsari na, me ya dace da tsarin gidanmu, me ya dace da tsarin mutanenmu, al'adarmu, garinmu, me shugabanninmu suke so, me iyayenmu suke so, me abokanaina suka fi so, ni ma bari haka zan kasance. A'a, ba haka ya kamace ka ba ɗan uwa. Me Allah da manzo suke so a yi? Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina. Ai ashe Allah da manzon Allah su suka fi cancantar mutane su nemi yardarsu idan da har sun kasance da gaske ɗin su masu imani ne. Duk mutumin da kaga yana neman yardarsa a inda ya saba wa Allah da manzo, to ba mai imani ba ne. Mai imani yana neman yardar Allah da manzo ne, ko da zai kai ga ƙarshen rayuwarsa ya kasance akan yarda da Allah, yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, don su ne suka fi cancantar ka nemi dacewa da yardarsu, ba mahaifinka ko shugabanka ko malaminka ko wani abokinka ko wani ainihin 'yan ƙungiyarka ko 'yan temple ɗinku. Matuƙar waɗannan da na lissafa duka sun dace da kitabu wa sunna, to su ma sun cancanci ka nemi yardarsu. Iyayenka mutanen kirki ne, abun kirki suke so, to ka yi ƙoƙari ka yi abun kirki don iyayenka su yarda da kai, su ce ɗan kirki muka samu. Amma iyayenka tsafi suke, ka ce za ka bi tsafi. Iyayenka camfi suke, ka ce za ka bi camfi. Iyayenka ojoro suke, kai ma bari ka yi ojoro. Al'ada suke bi, bari ka bi al'ada. Abokananka shirbuci ne rayuwarsu, bari ka shiga shi kai ma a yi shirbuci da kai. Sannan ga al'adar ƙasarku, wai kai ma haka za ka yi. Ga al'adar danginmu shine mu ma za mu yi. Mu a danginmu mun camfa kaza, ni ma don haka na camfa shi. Nan ka saba wa Allah da manzo. Yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika, irin waɗannan allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albabi. Waɗannan su ne masu hankali. Allah ka samu cikin su. Allah ka samu yi amfani da hankalin da Allah ya ba mu. Kada mu zama kamar dabbobi, kar mu kasa dabbobi. Allah ya ce irin waɗancan da ba sa neman yardar Allah, ba sa neman yardar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Tsarinsu bai dace da abin da Allah ya ce ba. Tafiyarsu ba ta kasance akan turbar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ula'ika kal an'ami, waɗannan sun yi kama da dabbobi. Bal hum adallu, ya ce kai sun fi dabbobi bata. Al'an'amu dabbobin ni'ima. Raƙumi sai aka ce ya fi ka kyau, ya fi ka shiriya. Raƙumi ka duba yadda yake tafiya kansa sama. Raƙumi duk yanda ka saba da shi, in ya tafi da yamma sai ka nemo shi. Ko a gidanka aka haife shi ba zai dawo jiggalinsa ya tsaya a ɗaure ba kamar sauran dabbobi. Amma sai aka ce ya fi ka hankali. Aka ce gara raƙumi da kai. Yanzu a haka kawai aka ce ba raƙumin banza, raƙumin wofi, zololo kawai.
Sai na kai bugu.
Ranka zai ɓaci. To gashi kuma kana rayuwar da ta kasa ta raƙumi. Kana rayuwar da ta kasa ta raƙumi. Domin raƙumi yana biya wa ubangijinsa buƙata. Raƙumi in ka ɗora mar kaya zai kai ma. In ka ja shi inda kake so zai je. In ka tsaida shi zai tsaya. In ka ce durkusa ka sauka zai durkusa. Durkusa in hau zai durkusa. Na hau tashi zai tashi. Kai kuma haka kake wa Allah? Eh? Allah ya ce tsaya, ka ce kaki. Binan naƙi, zo naƙi, tafi ba zan tafi ba. Ba haka ake yi wa Allah ba. Raƙumi baya yi wa mai shi tawaye. Ula'ika kal an'ami bal hum adallu. Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Suna da hankali, gashi kamar hankali, amma hankalin na wayo ne, ba hankali ne na lubbu ba. Suna da kunne ba na fahimta ba, suna da ainihin ido ba na ganin gaskiya ba. Yanzu wani idonsa ba zai tsaya ya kalli Alƙur'ani ba. Yanzu wani tun da aka fara watan Ramadan ban yi tsammanin ya karanta izu 2 ba. Da idonsa dai ya buɗe ga ayoyin Ƙur'ani yana bi, yana karantawa. Wallahi, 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 in ka rantse a cikin musulmai akwai wanda har yanzu ko izu 2 bai taɓa karantawa ba tun da aka fara. Amma ba inda baya shiga a duniyar waya. Wasa kawai, kiɗa, bidiyoyi na shirme. Aikin kenan, kunnensa bai da amfani, idonsa bai da amfani, zuciyarsa ba ta da amfani, ya zama kamar dabba. Allah ka kare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, afaman haqqa alaihi kalimatul azabi.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟
Na'am.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار. وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, afaman haqqa alaihi kalimatul azabi. Yanzu kai wanda kalmar azaba ta tabbata a kansa kake so sai ya shirya? Wace ce kalmar azaba? La'amla'anna jahannama, sai na cika wutar jahannama da irin wa'annan mutane dankam. Sai ka ce su da aka ce za a cika jahannama da su, ka ce sai ka kai su aljanna, za ka iya? Haqqat kalimatul azabi alaihim. Kalmar azaba ta cewa su fa makamaci ne na jahannama. Wanda aka ce mu ji tsoron wata irin wuta da Allah ya tanada, wa quduhan nasu wal hijara, makamacinta mutane ne dankam ciki da duwatsu da aka bauta musu. Dutse ma an bauta masa an sa shi a jahannama. To yaya kai kake zama ɗagutun mutane? Ka ɗora su, ka shirya musu shari'a, ka ce su bar ƙur'ani su bi tsarinka, su bar hadisai su bi tsarinka, su bar furu'a ta addini su bi tsarinka, su bar tsarin magabata su bi tsarinka. Kai a matsayinka yanzu kana tsammanin za ka tsira daga shiga jahannama? Ko kuma kai ɗin da ka bi shi, ka bar Allah, ka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bar tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kana ga za ka tsira? Wallahi ba mai tsira sai wanda ya bauta wa Allah bauta tsantsa, Bai yi wa Allah shirka ba, ya tsaya akan inda Allah ya ce, ya tsaya akan inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, bai yi shirka ba. Shirka ita ce haɗari. Wallahi matuƙar za ka yi wa wani ɗa'a ka saba wa Allah, in kwana sallah kake, wuni ƙur'ani kana karantawa, kana ta sadaka, kana zakka, hajji da umra baya tsallake ka kowace shekara, to wallahi aikin banza ne inda ka yi shirka. Shirka ba ta barin mutum ya je aljanna. Amma duk wani sabon Allah, in dai babu shirka a ciki, me shi zai shiga aljanna. Wannan haka al'amarin yake a tsarin Alƙur'ani, a tsarin karantarwar sunna. Kuma akan haka Ahlus sunnati wal jama'a suke, akan cewa duk mutumin da ya mutu da shirka ba zai taba shiga aljanna ba. Duk mutumin da ya mutu ba shirka, yawan sabonka ba zai saka dawwama a wuta ba. Ya bani Adam, ɗan Adam, Allah ya ce a hadisul kudusi, lau ataitani bi qurabil ardi khataya, da za ka zo mini da cikin duniya ko kusan cikin duniyan nan kurakuranka ne duk kai ka aikata su, tunda babu shirka aka ce kurakurai, ba aikin kafurci ba, kurakurai, la'ataituka bi qurabiha maghfiratan summa laqitani lam tushrik bi shay'an. Da ka zo na duba a cikin fayil ɗin laifinka, sai na ga lam tushrik bi shay'an, ba kai mini shirka da komi ba, ba shirka a cikin ayyukanka, sai dai akwai laifuffuka, har akwai kaba'ira. To la'ataituka bi qurabiha maghfira, zan zo maka da kusan cikin duniya na gafara. Kaga ashe Allah zai gafarta maka matuƙar baka mutu da shirka ba. Amma in ka kuskura ka mutu da shirka, to shikenan. Menene shirka? Ba ta da wuya. Yau idan ka bar littafin Allah ka kama littafin wani Allah, ka yi wa Allah shirka. Allah ya tsara shari'a, ka bar ta Allah ka bi ta wani, ka bi shirka. Duniya fa ta kusa zama kafira. Wallahi duniya ta kusa zama kafira. Kar ka ɗauka akwai wani sulhu da mutane za su yi wa kansu su ce a to shikenan mun haɗu majalisa duk an yi ittifaki akan ayi kawai ba komi. Kar ku ɗauka wannan zai kai mu labari. Don wannan ba majalisa ce ta koli ba, ba a kotu ce ta koli ba, akwai ranan da za a haɗu haɗuwar ƙarshe. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan waji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu dhikra. A rannan ne mutum zai gane ina ma da na bi wa'azi. Ya ƙulu ya laitani qaddamtu li hayati, ina ma da na gabatar da aikin gaske don rayuwata ta yau. Yau ashe ga inda rayuwa take, na bari na kama rayuwar duniya. Ya ga yadda ake ɗaure kafirai ana jefa su a wuta, ya gane cewa wala yuthiqu wathaqahu ahadun, babu mai ɗauri irin na Allah. Don haka tun menene kam yake sa haka ne? To ba za ku canja mana ita ba? Ya kamata ku riƙa zuwa kuna duduba abubuwan nan a gyara su a yi, amma ina amfanin haka? Allah Tabaraka wa ta'ala a rannan gashi ga mala'iku, ga bayin Allah, ga aljanu, ga dabbobi. A rannan za ka gane kuskurenka. Kai da kake alƙalancin gaka, kai da kake sarauta gaka, kai ne aka ba shugaban kwamiti na kaza gaka, kai ne shugaban ƙungiya kaza gaka, kai ne shugaban majalisa kaza kaka, kai ne mai cikakken iko a da ko to yau gaka. Kowa ba ya da matsayi rannan sai dai na imaninka kawai. Allah ya kare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, afa man haqqa alaihi kalimatul azabi, yanzu wanda kalmar azaba ta cika jahannama da shi ya tabbata a kansa, afa anta tunqizu man fin nari, kai ne zaka tsame mutum daga wuta? Dan wuta ka isa ka hana shi a sa shi a wuta? Na zai bata mana tsari. Hana dan wuta shiga wuta? Ai babu. Duk mutumin da aka ce masa ɗan wuta ne, daga Allah ne maganar take, to kai ka isa ka ce ba ɗan wuta ba ne? Wallahi ɗan wutar ne. Afa anta tunqizu man fin nari, kai ne kake tsame wanda yake cikin wuta? Bayan Allah ce la'amla anna jahannama, sai mun cika wutar jahannama dankam da su, kai kuma ka ce ba za a cika ba, ai wane babba ne, jikan wane ne. Eh, Akwai wanda ake ware su wasu sharifai ne, jikokin annabi ne.
Eh?
Duk tsiyar da ya yi, tsiya ta kun da ya yi duka, ya shi jikan annabi ne.
Malam.
Eh?
Yo, ai mu ma duka jika annabawa ne.
A wato ka gani dai.
Jikokin annabawa ne.
To zai mutum ya yi tsiyar da zai yi fa wai a ce ai sharifi ne, ku bashi. Sharifi kuma yana tsiya?
Maƙaryaci.
Shirka ba ruwansa zai yi, kuma in ka je zai maka tsibbu, zai maka abun nan, sharifi ne. Kuma ma shariftakar ta tsafi ce wani. Wani zai nemi tsafe-tsafen da zai iya shashafe jikinsa, sai ya riƙa sa hannu a wuta ya tsamo ko sai a cikin mai da shauransu, a ce tab, wannan sharifi ne. Wai shi a lahira wuta ba za ta ci shi ba, da yana da maganin wuta. Ina da wani abokina, maƙeri ne. Wai yana ƙira sai wata arniya ta zo, aka miƙa mata gatari da zafi. Ta ce ya za a yi? Ce haba, wannan ba za ki riƙe da zafi ba. Shine ita ma ta ɗan nemi ta latsa shi, sai nuna mata wani bidiyo na wasan maƙera.
Yawwa.
Suna yawo cikin wuta, su zauna a cikin ta, Ƙarfe ya yi ja a kama.
Ana kwanciya ciki.
Sai ta tsaya ta ce, he, ku ne? Ashe kukan kun ji daɗin ku yanzu a duniya, sai ku yi abin da kuka ga dama. Eh, ta ce kukan kun ji daɗin ku, duk abin da kuka yi kawai wuta ba za ta ci ku ba.
Ko a lahira.
To dama ita ne ana tsoro a lahira, gashi ku ba ruwanku. Eh, wai su ba ruwansu, sun huta. Ba ruwansu da tsoron wuta, su yi abin da suka ga dama.
Bata san tsatsuwar da aka yi ba.
Eh, ba ta sani ba. Tsafi ne, wannan lokacin ne ma za a ci wuta in Allah ya tabbatar da an je. Kafin a je ne wutar ba za ta ci ba, amma bari a je ka gani. Eh. Ko a yanzu ma ka ja shi gefe ku je ku yi wanka.
Eh?
Eh, ku je ku yi wanka. In za ka shiga ban ɗaki ka yi zikiri, ya yi. In ya yi wanka ka ce masa in za ka fito ka yi zikiri, ya yi. Ce to zo mu shiga wuta.
A.
Wallahi ba zai shiga ba. A lokacin wannan tsafin babu. In ya shiga kuma zai ƙone. Allah ya mana daidai.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to kai baka isa ka tsamo dan wuta daga wuta baka ce wai sai ya zama dan aljanna, wallahi baka isa ba. Mutane nawa ne ake yaudarar su? In dai har ka bi mu, ka ce so kawai kana so, eh, in dai kana son waliyai to shikenan kai dan aljanna ne. If alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Eh, shehi zai ce ku yi abin da kuke so, na yafe muku, ta nan duka an yafe muku.
Ko shi ma ba a yafe mai ba.
Lakin allazina taqaw, wannan bala'i da wannan musiba da wannan alkawari da wannan wa'idi duk bai shafi masu imani ba fa. Ya shafi mushrikai, su ne ake cika jahannama da su. Lakin allazina taqaw, amma waɗanda suka ji tsoron Allah, suka kiyaye dokokin Allah, ittaqaw rabbahum, suka ji tsoron ubangijinsu, suna da me? Lahum ghurafun min fawqiha ghurafun, suna da gini da aka yi musu na musamman, gidajen aljanna ne waɗanda suke fadodi. Ghuraf su ne fada wacce za a ƙera ta kaga babu gida kamarsa a unguwa, ya ce ai fadar garin ce. To suna da irin waɗannan fadodin a lahira. Ka san yawanci inda aka fi zalunci fada.
Eh?
Allah rene goɗɗo ɗo fa o fitini wuro ɗo. Yehe on fiya o wara.
To.
Ba bincike, ba wani abu, a kawo shi sai a yanka masa yankan ƙauna. Ba da komi, bai da kowa, ba wanda ya tsaya masa sai Allah. To Allah kuma yana nan ya yi tsaye yana jiran lokaci. A rannan shi ke da fada, za ka same shi da guraf, fadodi na musamman, ginin Allah. Min fawqiha ghuraf, bayan wannan fadar kuma akwai wata a sama, bayan ta akwai wata, bayan ta akwai wata, saboda rayuwa ce ta har abada zai yi a can. Sannan kuma yana da jama'arsa waɗanda suke masa ɗa'a, waɗanda suke masa hidima, waɗanda suke masa ainihin walwala irin ta rayuwa. Ɗan gidan aljanna ɗan gatan Allah ne. Ɗan aljanna ɗan gatan Allah.
Ba abin da za ka nema baka samu ba. Duk abin da kake so kuma akwai. Ba dai duniya tana burge ka ba, ga mata, ga kiɗa, ga rawa, ga fulawa, ga gadin irin a buɗe wurin shaƙatawa. To ka je lahira ka shiga aljanna ka ga ikon Allah. Duk wayannan akwai su. Babu abin da ba za ka gani ba na shaƙatawa na jin daɗi. A can babu haram. Giya ce dai ƙarshen kolin abun sha na wayewa ko, to akwai a can. Ba ma irin giyar duniya da ake in an buɗe kwalbar tush sai ka ji wari. Khitamu almisk. Wannan almiski ne, ƙanshi kawai za ka ji. Ƙanshi. Kuma a can ba a wanki, balle ka ce mai guga ya ƙona mun riga. Ba a wanki a can. Kuma gidajen da aka gina su a can ghuraf min fawqiha ghuraf, a tsarinsu a fulan ɗin babu banɗaki. Yanzu akwai gidan da za a yi ba banɗaki? Ba a rago shi ba? To ba a kicin a gidan, ba a store a gidan. Ka san ku gidan duniya akwai kicin, gurin dafa abinci. Sannan kuma akwai me? Banɗaki, gurin da za a zagaya a yi ba haya ko a yi fitsari. Sannan kuma ba asibiti a gidan aljanna, ba asibiti. Balle a ce wata ran za a yi ma tiyata, ba ka da lafiya, domin hawaye ba sa fita a idon ɗan aljanna, yawu baya fita a bakin ɗan aljanna, sannan majina ba ta fita a hancin ɗan aljanna. Babu ƙaiƙayin kunne balle a ce ga wannan abun da ake goge kunne da shi. Duk a tsarin gidan aljanna babu. A danin ɗin ‘yan aljanna babu menene kuke cewa wannan tsinken da ake sakace da shi in an ci nama? Eh?
Mi anda inde majjum.
Me? Toothpick. To babu shi a can. A danin ɗinsu babu. To wannan ma duka ba shungulla ba ce? Shungulla ce. Ghuraf kenan. Yanzu akwai wata fadar da babu irin wannan? Akwai wani gidan da za a ce ya haɗu ba ban ɗaki, ba kicin? Eh? Sannan akwai gurin da za a ce wannan gefe ne na majiya jin daɗi, ba su da likita, ba su da dokta? Sai aljanna. Sannan akwai waɗanda ba a musu wanki a nan don muƙaminsa kawai kayansa baya dotti, hularsa ba ta dotti, takalmansa ba sa datti, gashi bai damunsa ya nemi wanzam. Duk mukamin ka yi ka nemi wani ya taɓa ka ya ma aski. Eh? Ko ya wanke ma takalmi, ko ya wanke ma riga. Dolen ka sai ka shiga ban ɗaki, sai ka tsuguna kashi, sai ka yi fitsari, sai kin yi haila. Excellency, wacce take matar excellency, first lady, to za ki haila. In ma kina da sha'awar rayuwar duniya da ‘ya'ya, sai kin aihu. Ga can tana naƙuda, gwamnan mu ce wallahi kwanan nan ta aihu. Eh? Rep ɗinmu ai tana ɗakin aihuwa. Eh?
Yanzu kan aiki ya ƙare.
To aljanna babu wannan. Dole a samu wanda za ta aihu ko ta shiga matsala. Tana murɗe-murɗe tana wai a lokacin ba ta tuna komi, ya za a yi ta kukuta. Muƙamin lahira ba wahala, muƙamin lahira ba matsala. Gidajen aljanna tsarin su Allah ne ya tsara, shi ya zana fulan ɗin kuma shi ya gina da kun fayakunu. Allah ya mana daidai. Min fawqiha ghurafun, bayan waɗannan gidajen in ka hanga sama kuma ga waɗansu mabaniyatun waɗanda aka gina su, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ni'ima kawai, ƙoramu na ni'ima suke gudu a ƙarƙashi. In gida ya gida babu swimming pool, babu wata ‘yar ƙorama mai gudu, ba koren abu a gidan, babu wani filin shaƙatawa, ai ina ga gidan bai haɗu ba. To gidan aljanna ko ina za ka gani ga inda ruwa yake gudu, garari ya gare kuma, ga kuma anhar min ma'i, anharun min labani, anharun min asalin musaffa. Wannan duka inda ka gani kawai su ne suke zagayawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'adallahi, alƙawalin Allah cewa duk waɗanda Ittaqu rabbahum, suka ji tsoron ubangijinsu, suka kiyaye dokar Allah, su ne za su samu wannan gidan, su za su shiga irin waɗannan gidaje. La yukhlifu Allahu al-mi'ada. Allah baya saba alƙawali. Allah mai cika alƙawari ne. Allah ka taimake mu. Wannan idan muka duba, Nu'man ibn Sa'ad ya samu hadisi daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna fil jannati la ghurafan. Yace a cikin gidan aljanna akwai waɗansu gidaje, yura batinuha min zuhuriha, ana ganin ciki daga waje, ana ganin kuma waje daga ciki. Wa zuhuriha min batiniha, in kana waje kana ganin ciki, in kana ciki kana ganin waje. Yace to ai za a riƙa gani na, to waye a gidan in ba kai ba? Daga kai sai ahlinka. Sannan kuma hakan da ake cewa in kana ciki kana ganin waje, in kana waje kana ganin garai, ga sunan ginin ma kamar ba gini ba ne, ƙarau ne na Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tanada. A nan ma idan aka yi zaka ga an sa gini, an yi glass, mutum yana ciki yana kallon duk abin da ake waje, amma akwai gunda zaka abin nan ba za a ganka ba, kuma kai kana ganin ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan gidaje mabaniyatun, mun gina su ne don bayinmu na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a aljanna za ku ga irin waɗannan gidaje wanda za ka ga cikinsu da wajensu haske ne kawai. Suka ce ya Rasulallah, a liman hiya ya Rasulallah? Sai wani balarabe, faƙalar arabi, ka san sahabbai suna jin nauyin wata tambaya, amma in suka duba suka ga wani ba ƙauye ya zo, to za su yi shuru, sun san zai ɓallo ta kuma su za su ƙaru. Sai wannan ba ƙauyen ya ce liman hiya ya Rasulallah, wannan gidan da aka yi shi da irin wannan ingantaccen gini na waye? Wa za a ba? Waye zai shiga cikin wannan gida? Annabawa ne ko manzanni ko kuma naku ne ku kadai? Inna fil jannati la ghurafan, wanda kace lalle a aljanna akwai waɗannan gidaje, cikinsu da wajensu duk ƙarau ne, ba a buya daga ciki, duk wanda ya taho kana ganinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana so ka san nawaye? Ya ce e, liman atabal kalam, na wanda yake daddadar magana ne. Ka san ko ba ƙauye akwai jafa'i, e, bakar magana. To sai Allah ya gyara shi, ya ce wannan gidajen na man atabal kalama, da mai ta wanda yake magana da daɗa ne, baya bakar magana. E, wannan naman na yau ne ko? Ya ce a ragowar na sunana ne. E, wai na ragon aƙiƙa na ne ya saura, shine yau dai na ga kai gara mu sai da shi kar ya ɓaci.
Wannan sai wannan ɓangare.
To Allah ya sauke. Wai ya nake ga kana yawo da nama cikin kasuwa? Ai duk zai yi kura, na ga duk ya yi kura. Ya ce ai ka manta da shi aka yi Badar. Wai ai lokacin da aka yi Badar naman yana gunshi ya sa yi kura. To me za ka gaya ma? Liman aqabal kalama, mutumin da yake faɗin magana mai kyau, zai kwantar maka da hankali a maganarsa. Wa at'ama ta'ama, yake taimako da abinci. Wa salla bil laili, yake salla cikin dare. Wan nasu niyam, mutane na bacci. Kana so wannan gidan?
Muna so malam.
To ka daina gaya wa mutane bakar magana. Ai kai wai duk kowa ya ci tuwo da kai miya ya sha.
Eh.
Eh.
Ba na barin.
Ai bakinka baya haila, balle a ce yau ba zai magana ba. Mai haila ba ita ce yau ba sallah ba?
Eh.
To kai bakinka bai haila ai. Ku ƙyale shi don ubansa, ni bakin nawa haila yake yi? Eh, ai duk wanda ya ci tuwo da mu miya ya sha.
Kuma ni wallahi kare na ba tunkiya bace ni.
To ka ji Bahaushe, wai shi ma karansa ba tunkiya ba ce. To ashe magana mai kyau ake so ta riƙa fita daga bakin mutumin da yake da kirki. Man alana kalama wa at'ama ta'ama wa salla bil laili wan nas niyam.
Ya zama ganakka mai kyau. Sannan kuma ga taimako da abinci. Musamman kamar halin da muke ciki yanzu. Ko da ba watan Ramadana ba, ‘yan uwa, lokaci bai yi ba da ya kamata mu taimaka wa juna da abinci? Saboda matsalar da aka shiga na ƙangi na tsaro, an hana mutane su fita su nemi abinci. Kaga idan makwabcinka ka san haka yake, sai ka taimake shi don ka samu wannan gidan na aljanna ko? Gidan da ba kicin, gidan da ba toilet, gidan da ba a kashi, ba a ainihin fitsari, ba hawaye, ba majina, ba mura balle majinar ta zo, ba tashin zuciya balle yawo ya zo, babu amosani balle kunne ya kaikai. Sannan kuma babu matsalar tsarin haƙorinka, Allah ya gyara, balle in ka ci wani abu ya makale. Mangoro ɗaya za ka ci sai wannan zare-zaren ya dame ka. Kai ta fama ya zai ya fita yaƙi. To a lahira babu irin wannan. In kana so ka samu irin wannan rayuwar, to ka riƙa gaya wa mutane magana mai daɗi, daddaɗar magana, kuma ka riƙa taimako da abinci a cikin dukiyarka, sannan kuma ka riƙa tashi kana ƙiyamun laili cikin dare lokacin da mutanen banza ke bacci. Wa alanar kalama wa at'ama at'ama wa salla bil laili wan nasu niyam. Wannan gidan bai da wahalar samu kamar a haka ko? To wannan Balarabe da ya tambaya aka ce wannan gidan to na mai yin wannan aikin ne. Don haka kuma sai ya dukufa. Daga nan maganarsa mai kyau, kuma abincinsa bai rowa, sannan kuma ga sallah cikin dare, kiyamun laili. Sahabbai su ma suka dukufa saboda sun ji wannan fatawa, suna kwaɗayin samun irin wannan gida. Allah ka yi mana gamdakatar. To ashe kenan ya kamata mu nemi irin wannan ainihin wato masauki na musamman, wanda kuma ba masauki ne wanda za a zo a ce to ku tashi, ku tashi yanzu kam. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba abun da babu a cikin gidan aljanna. Inna fil jannati ma la ainun ra'at wala uznun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Cikin gidan aljanna fa akwai abun da kunne bai taba jin irinsa ba, ido bai taba ganinsa ba, tunanin zuciya ma bai taba tuna shi ba, kuma yana can a gidan aljanna yana jiran ɗan aljanna. Ashe bai kamata mu yi asara mu rasa wannan ainihin irin abun da yake. Akwai wani bara na Aisha, Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya. Wannan yake cewa ya ji Abu Huraira yana cewa, ya ji Abu Huraira yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya zo ya zauna tare da su, sai kaga sun zama mutanen kirki, ba abin da suke tunawa sai lahira. Wannan hadisi ya kawo mana shi, ya ce samitu Aba Huraira radiyallahu ta'ala anhu yaqulu qulna ya Rasulallah. Abu Huraira ya ce muka ce mu sahabbai muka taru muka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna idza ra'aynaka, idan muka zo gabanka, ga ka ga mu, raqqat qulubana, sai zukatanmu su yi laushi, zukatanmu su yi sanyi, zukatanmu su zamanto masu taushi. Wa kunna min ahlil akira, sai mu ji kawai mu ‘yan aljanna ne, mu ‘yan lahira ne, ba ma tunanin duniya in muna gabanka. Fa iza faraqnaka, amma idan muka rabu da kai, a ajabatna duniya, muka shiga rayuwar duniya, muka riƙa ganin ‘yan duniya, muka riƙa ganin duniya, sai ta riƙa ba mu sha'awa. Washe mamnan nisa, in muka fara zuwa gun iyali, muka rungumi matayenmu, wal aulad, ‘ya'yanmu suka riƙa zuwa suna baba oyoyo, sai muna jin daɗi, sai mu ɗauka duniyar ma kamar wata aljanna ce. Kuma he kaga mun yi sakaci da wancan abun da muke ta tunaninsa lokacin da muke gabanka. Kala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce musu, law annakum takununa ala kulli halin ala alhali allati antum alaiha indi.
Ai idan da za ku kasance akan irin wannan halin a koyaushe, irin yanda kuke ji a ranku lokacin da kuke gabana, a ce ko ina ma haka kuke, idan da haka ne, lasafahatkumul mala'ikatu bi akaffihim, da mala'iku za ku riga gani suna zuwa suna kama ku suna musafaha da ku hannu da hannu. Yau ko mu in muka zo makaranta, hankalinmu sai ya tashi, sai mu ji kawai yanzu kan fa mu mutanen kirki ne. Daga ka je ka ɗau kwandonka ka tafi kasuwa, ka buɗe shagonka, ka je gun shanunka, ka shiga gonarka, ka je gun iyalinka, ka je gun gaba ɗaya, sai ka riƙa tuna duniya. Wannan fa gaskiya ba laifi. Kai, alhamdulillah. Mai hankali ke. Kai, masha Allah. Yanzu a nan hikimar da za a yi kawai, ya duniya za ta ƙaru. Wannan in na yi sa'a nan ai zan zai kaza, nan zai ƙaru, nan zai kaza, nan zai kaza. A yi ta tuna duniya a wannan lokaci. Amma lokacin da ake gaban Ƙur'ani, ana jin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da yake da imanin ƙwarai zaka samu ya nutsu yana ji. To amma kar ka ɗauka fa kowa. Wani in ya zo ya zauna, sai an tashi, in ka tambaye shi me aka ce, ce wallahi bacci na yi. Bacci kai? Ce wallahi. Ainihin da na je kawai na dai ji an da farko an ce wallazi na shirabu ɗaguta.
Eh.
Lalle na ji lokacin da aka yi magana ɗagutu da farko ko? Ce eh. Sai to sauran bai ce wallahi na bacci.
Zan ji a rediyo.
Ya rediyon ma zai jiwu ne? To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce musu, ai da yanda kuke ji a gabana haka za ku kasance a ko'ina, da mala'iku za ku ga sun zo suna gaisuwa da ku. Wala zarat kumul mala'ikatu, da mala'iku za su riƙa kawo muku ziyara, shine ma'ana wala zarat kum fi buyutikum. Wallahi da za su riƙa kawo muku ziyara a cikin gidanka, da mala'ika zai zo ya kawo ma ziyara. Idan da baka canjawa daga halin da kake ciki lokacin da kake jin wa'azi. Law annakum takununa ala kulli halin ala halin lati antum alaiha kenan.
Na'am.
Idan da haka za ku zauna, da mala'iku za su riƙa gaisa da ku a hanya. Kuma kana gida da ka ji mala'iku sun sallama sun kawo ma ziyara. Walau lam taznubu, amma kar ku damu. Zunubin kansa ka yi shi ka tuba, nan ma wata ibada ce, nan ma wata daraja ce. Ai walau lam taznibu, idan da ba ku zunubi, laja Allahu azza wa jalla bi qaumin, da sai Allah ya kawo waɗansu mutane yuznibuna da suke zunubi, kai ya gafira lahum, don ya gafarta musu.
Allahu Akbar.
Kaga sahabbai yardaddu ne. Aka kwantar musu da hankali. Aka ce ai idan da ba kwa zunubi kullum kamar yanda kuke a nan haka kuke, to da an gama ai, da kun zama ɗaya da mala'iku. Su ne allazina la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Duk abin da aka ce shi kaɗai suke yi, to da za su sauko su haɗe da ku, su riƙa gaisuwa da ku hannu da hannu, su riƙa kawo muku ziyara a gidajenku. To amma inda kun daina yi kuka zama haka, da za a kawar da ku, ai a kawo waɗansu wanda za su riƙa kurakurai, suna istighfari, suna tuba, su tashi cikin dare su yi ƙiyamun laili, suna gaya wa Allah damuwarsu, bukatunsu, matsalolinsu, suna ta istighfari. Ni kuma ina ta gafarta musu. Ka san lokacin da ka yi laifi, ka yi istighfari, ka tuba, to sai ya zama na istighfari da tuban ma wani lada ne, zunubin kuma an shafe. Mumini bawan Allah ɗan gata ne. Kada ka kuskura fa kai da yin laifi baka tuba, ɗan uwa. Tuban nan ibada ne, istighfari ibada ne. Bala'i in yayi yawa, mu yawaita tuba da istighfari, shi kansa yana taimakawa. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ka gaya wa mutane ku nemi gafarar Ubangijinku, Allah mai yawan gafara ne, babu irin zunubin da Allah ba zai gafarta shi ba. In ma fari ake muku, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sauko muku da ruwa. In fari yayi yawa, ku yi istighfari. Farin ruwan sama ne, farin dukiya ne, farin lafiya ne, ba a fari na lafiya?
Lafiya ta gushe ta gidawowa ba fari ba ne?
Fari ne ma.
Kuɗi babu. Da akwai kaga sun ja baya, ba a maka farin kuɗi ba, farin dukiya. To kai ta istighfari za su dawo. Da kana aihuwa sai suka mutu kuma wasu ba su zo ba, ba ma fari ba. Kai ta istighfari kana tuba, Allah zai dawo da su. Da kana da abu kaza, kana da abu kaza, ya zan babu, fari ne. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin. In kuna istighfari kuna tuba, dukiyar sai Allah ya ƙara muku ita. Bi amwalin wa banina, ya sai Allah ya ƙara muku. Wa yaj'al lakum anhara, kogunan ku sai su riƙa tsatso da ruwa, kuna ta noman damana da rani. Wa yaj'al lakum anhara. To wai malakum la tarjuna lillahi wa qara. Me yasa ba kwa neman nutsuwa da Allah, da zikirin Allah, da ambaton Allah, da istighfari, sai dai ku yi ta kuka inda ba za a yaye muku ba? Yanzu gashi coronavirus ta zo tana nan, wai da musulman da kafuran wai mun zama ɗaya. Kafiri ya ruɗe, kai ka ruɗe. Kawai don farfaganda in an buɗe rediyo coronavirus, America coronavirus, a Ingila coronavirus, Jamus coronavirus, Italiya coronavirus, wane ne coronavirus? Kai musulmi kuma ina ruwanka? Kai ta tuba kana istighfari, Allah zai kare ka, lafiya za ta zo, ‘ya'ya za su yaɗu, ba mai mutuwa barkate, sannan kuma ga dukiya za ta haɓaka, lafiya za ta zo, tafkuna za su samu da ruwa, dabbobinku su yi kiwo rani da damana. Wallahi rashin yawan tuba da istighfari ya kawo mana matsala. Duk sanda damuwa ta zo, ku koma ga Allah ku gani. Inda matsala ta zo an ce ku bar Allah, ku nesanci inda ma ake ambaton Allah, wai a je a sa takunkumi. A to lallai sababi, shari'a ta yarda da sababi. Duk abin da likitoci suka dubo suka ce a yi, in ya dace da shari'a sai mu yi, in kuma ya saba wa shari'ar mu sai mu bi. Eh? Haka kawai don coronavirus kar ya kama ni sai a ce in guji inda Allah yake. A ina Allah yake? To nan ne masajidallahi. Man mana a masajidallahi. Ko? Masajidallahi, masallatai na Allah. Kaga aka ce masallatan Allah. To kai da kake neman Allah ya taimake ka kuma ka guji inda yake. Ko shugabanka ne ka masa tawaye sannan ka ce ya ma yadda kake so. Yanzu idan waɗansu suka ɓantare suka zama 'yan tawaye, taimakon su gwamnati take ko yaƙar su take?
Rusa su take yi malam.
To mu ma sai mu yi wa Allah tawaye, sai mu ce ba ruwanmu da gidan Allah.
Da ƙauna cuta.
Tunda cuta ta zo, mu ma yanzu ba za mu je kusa da shi ba. Ku ji tsoron Allah, mu yi ta tuba, muna istighfari. Sannan wasu daga cikinmu idan suna yi dalilinsu sai Allah ya karɓi tubanmu. Dalilinsu. Allah ya mana daidai. Shi yasa ya ce waɗannan ainihin wato mutane da kuke gani kuna ta jin a duniya ba kwa son komi sai aljanna, in kuna gabana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba zai yiwu ba. Dole ne ku ɗan ji kwaɗayin duniya. Shi yasa Allah ya ce atina fid duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sai dai duniyar ka neme ta ta hanya ta halal. Kamar yadda kake so ka samu gidan aljanna, to duniyar ka ka zama halal kake nema. Laula tudhnibuna, ba don da kuke zunubi ba, laja Allahu azza wa jalla bi qaumin yuznibun, da Allah zai kawo waɗansu mutane waɗanda suke zunubi, kai ya gafira lahum, don ya gafarta muku. Qulna ya Rasulallah, muka ce ya ma'aikin Allah, haddisna anil janna, ka ba mu labarin gidan aljanna. Ma bina'uha, menene ake gina aljanna da shi? Taɓo, sumunti, ƙarafa, roduna, duwatsu. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.